Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da ba da lasisin fara aiki ga kafafen yaɗa labarai 67. Hukumar Jami'o'i ta ƙasa ta bayar da umarnin rufe jami'o'in ƙasar. Gwamnan jihar Zamfara ya amince da sallamar Aliyu Atiku a matsayin kwamishina. A labaran kasuwanci, ƙungiyar daraktocin bankuna ta Najeriya ta ce za ta warware matsalolin da suka janyo ƙarancin sababbin kuɗi. A labaran ƙasashen ƙetare, ƙasar Amurka ta yi alƙawalin bayar da dala miliyan 85 don agajin girgizar ƙasa tsakanin Turkiyya da Siriya. A labaran wasanni, tawagar 'yan ƙasa da shekara 20 ta Najeriya wato Flying Eagles ta tafi ƙasar Morocco domin buga gasar kofin nahiyar Afirka. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a sashen Hausa na labaran SVTV tare da ni Rafiya Ibrahim. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da ba da lasisin fara aiki ga kafafen yaɗa labarai 67, waɗanda ya kawo adadin lasisin da shugaban ya amince da shi zuwa 473, inda adadin gidajen yaɗa labarai masu aiki a Najeriya ya kai 740. Daraktan Janar na Hukumar Yaɗa Labarai ta ƙasa, Malam Balarabe Shehu Ilela, ya bayyana haka a wani taron tattaunawa da aka yi a Abuja. Daraktan ya ce an kafa kwamitocin sa ido domin mayar da martani ga ayyukan da ba su dace ba. Ya yi kira ga gidajen yaɗa labarai da ba su biya basukan da ake bin su ba su yi ƙoƙari su ba da. Hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta bayar da umarnin rufe jami'o'in ƙasar nan domin baiwa ɗalibai damar shiga zaɓen da za a yi a ranakun 25 ga watan Fabrairu da kuma 11 ga watan Maris. A wata wasiƙa da hukumar ta NUC ta aika wa mataimakan shugabannin daraktocin jami'o'in, ta bayyana cewa dokar ta biyo bayan umarnin da ministan ilimi na ƙasa Adamu Adamu ya bayar, ya umarce su da su dakatar da ayyukan jami'o'i a ranar 22 ga watan Fabrairu da kuma 14 ga Maris don ɗalibai su gudanar da zaɓe. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jihar Sokoto ya sake nanata aniyarsa na mayar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar All Progressives Congress (APC) mai mulki Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bayan gabanin babban zaɓe mai zuwa, yana mai kira ga magoya bayan jam'iyyar da su zaɓi APC daga sama har ƙasa. Ga rahoton Jamila Ibrahim.
Da yake jawabi daban-daban a fadar Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku da kuma wajen taron yaƙin neman zaɓen APC a Sokoto, shugaban ya ce Asiwaju gogaggen ɗan siyasa ne wanda ya ƙware a jagoranci da iya aiki, don haka ya cancanci al'umma su zaɓe shi ya jagoranci ƙasar nan. Shugaban ya nuna jin daɗinsa ga ɗimbin jama'ar da suka taru domin tarbar su da kuma nuna musu cikakken goyon baya duk da zafin ranar da ake yi, amma suka jure saboda su halarci taron. Da yake gabatar da Tinubu ga ɗimbin magoya bayan jam'iyyar, Shugaba Buhari ya buƙace su da su mara masa baya da kuma dukkan 'yan takarar jam'iyyar APC a jihar. A fadar Sarkin Musulmi, Tinubu ya nuna jin daɗinsa ga shugabanni da kuma al'ummar Sokoto bisa irin tarbar da suka yi masa, inda ya yi alkawarin kawo canji da ci gaba idan har aka bashi. Ƙarshen rahoton kenan, Jamila Ibrahim, dusar labaran SVTV.
Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, ya bayyana cewa zaɓen shekara ta 2023 zai gudana kamar yadda aka tsara. Shugaban ya ba da wannan tabbaci ne a wata ganawa da ya yi da mataimakan shugabannin jami'o'in tarayya. Shugaban hukumar ta INEC a wurin taron ya buƙaci mataimakan shugabannin jami'an da su yi bincike mai kyau domin kaucewa shigar da ma'aikatan da ke da alaƙa da jam'iyyun siyasa kafin a miƙa sunayensu ga hukumar zaɓe. Hukumar ta ƙara da cewa za ta fara gudanar da nata binciken sunaye da jami'o'in suka tura ga hukumar. Farfesa Yakubu ya kawar da fargabar da wasu daga cikin mataimakan shugabannin ƙasar ke da su na rashin tsaro, tare da tabbatar da cewa an tsara tsare-tsare masu inganci don kare lafiyar dukkan ma'aikata, kafafen yaɗa labarai, matasa masu yi wa ƙasa hidima da sauran al'ummar ƙasar. Bankin Duniya tare da haɗin gwiwar Fadama za su samar da titi daga Dosara zuwa Maradun. Surveyor Usman, wanda ke jagorantar kwamitin duba bincike na aikin yana ƙarƙashin shirin NG Cares. Malam Usman ya ce za a gina hanyar ne domin rage wa manoma wahalhalu, musamman a wajen safarar Kayan gona a lokacin girbi.
Aikin na hanya, wato wannan wuri da aka bamu ya yi daidai kuma yana da buƙatar wannan aikin. Domin ka lura akwai fadama da yawa a wajen. Ita kuma fadama da an ce maka damana ta yi, to kai kawo na motoci zai yi wahala. Ita kuma wannan program na World Bank ya zo ne domin ya sauƙaƙa, ya taimaka wajen haɓaka wato noma, ya taimaka wa manoma wato su yalwata ma jama'a wajen aikinsu na gona da kuma kai kawo ɗauko abincinsu zuwa gari, gida da kuma zuwa kasuwa.
Injiniya Ibrahim Ahmad ya ce kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara Alhaji Ibrahim Magaji Dosara da gwamnan jihar Bello Muhammad Matawalle ne suka samo aikin.
Alhamdulillahi, nan cikin jihar Zamfara akwai wuri uku da za a yi wannan aiki. Muna da shi a wajejen Gusau, muna da shi a wajejen Gumi, kuma Allah cikin iko na bayan dogo takaddama da an ka ta yi ina za a na uku. To aka samu wani ɗan kishin garinsu, Alhaji Ibrahim Magaji Dosara, ya shiga ya hita, shiga ya hita, shiga ya hita wurin mai daraja gwamna. Allah Ubangiji ya sa mai daraja gwamna ya aminta cewa to ya aminta ita fadama ta zo ta dibi wannan hanya da ta tashi daga Dosara ta je Maradun.
Injiniya ya ƙara da cewa sun gamsu da wurin da Alhaji Yusha'u Salihu Sarkin Rafin Dosara ya bayar domin gudanar da aikin, inda ya ƙara cewa za a kammala aikin nan da watanni 3. Gwamnan jihar Zamfara Honorable Bello Muhammad Matawalle ya amince da sallamar Aliyu Tukur ES a matsayin kwamishinan da kuma memba a majalisar zartarwa ta jiha. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Alhaji Kabiru Balarabe ya fitar ga manema labarai. Ga rahoton Rahama Ibrahim.
Sanarwar ta ce an ɗauki matakin sallamar tsohon kwamishinan ne biyo bayan tabbatar da sa hannunsa a cikin wasu ayyukan da za su iya ɓata sunan gwamnatin jihar Zamfara. Ta ce a baya-bayan nan an gurfanar da tsohon kwamishina a gaban kotu bisa aikata wasu ayyuka da za su iya zubar da kimar gwamnatin Gwamna Bello Matawalle da haifar da cece-kuce a tsakanin al'umma kan manufofi da shirye-shiryen gwamnatin jihar. Don haka ana buƙatar tsohon kwamishinan ya miƙa duk wasu takardu da kadarorin gwamnati da ke hannunsa ga babban sakataren tsohuwar ma'aikatarsa. A wani labarin kuma, gwamnan jihar ya rantsar da sabbin jami'an siyasa da na shari'a a gidan gwamnati da ke Gusau. Jami'an da aka rantsar sun hada da Injiniya Dr. Nura Makwashi da Abdullahi Muhammad Gusau da Umar Abdulnasir da Sa'ad Garba Gurbin Borai da Muntaka Ahmad Yakub da Sahabi Ahmad Mada da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Rahama Ibrahim Dosar, labaran SVTV.
Yanzu kuma ga labaran kasuwanci. Ƙungiyar Daraktocin Bankuna ta Najeriya ta ce za ta warware matsalolin da suka janyo ƙarancin sababbin takardun kuɗi a bankunan ƙasar nan. Hakan na da nasaba da tausayawa abokan hulɗar bankuna da suke shan wahala wajen cire kuɗi a faɗin ƙasar. A wata sanarwa ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Mustapha Chike Obi, ƙungiyar tana tattaunawa ne da bankuna tare da neman hanyoyin da za a shawo kan lamarin. Saboda haka ƙungiyar ta kira ga al'ummar ƙasar nan da abokanan hulɗar bankuna da su wanzar da zaman lafiya, inda ta kuma tabbatar da cewa tana ɗaukar duk matakan da suka dace don samun hanyoyin da za su hanzarta magance matsalar ƙarancin kuɗi. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Babban hukumar bayar da agajin kai a gwamnatin Amurka ta yi alƙawarin ba da agajin gaggawa na dala miliyan 85 a matsayin agajin gaggawa ga waɗanda girgizar ƙasa ta shafa a ƙasashen Turkiyya da Siriya. Kuɗaɗen hukumar raya ƙasa da ƙasa ta Amurka za ta tafi ne ga matsuguni, kayan sanyi, abinci, ruwa da kuma kiwon lafiya.
Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke aika ma'aikatan bincike da agaji zuwa yankin inda sama da mutane 20,000 suka mutu. A cikin wata sanarwa da hukumar ta USAID ta fitar, ta ce tana kuma ba da taimakon tsafta domin lafiyar jama'a da abin ya shafa. Tuni dai daraktan hukumar, Samantha Power, ta tura wata tawagar ba da agajin gaggawa da ke aiki a garuruwa Adiyaman, Adana da Ankara na Turkiyya. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Tawagar 'yan ƙasa da shekara 20 ta Najeriya wato Flying Eagles ta tafi ƙasar Morocco da fatan samun nasarar lashe kofin Afirka karo na takwas a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 20 ta shekara ta 2023 za ta fara ne a Masar a ƙarshen mako mai zuwa kuma za ta gudana har zuwa ranar 11 ga Maris a birane uku, Cairo da Ismailia da Alexandria. Ƙungiyar Flying Eagles ita ce ƙungiyar da ta fi samun nasara a tarihin gasar tare da kofuna bakwai. Ana sa ran da yawa daga 'yan Afirka ta Yamma bayan cin nasarar da suka yi a gasar WAFU a watan Mayu da ya gabata, inda suka yi nasarar bayan sun doke maƙwabtan Jamhuriyar Benin da ci 3-0 a wasan ƙarshe. Cristiano Ronaldo ya zura ƙwallaye huɗu a raga ya kuma haura 500 da ya ci a lig bayan da Al Nassr ta doke Al Wahda da ci 4-0 a gasar Saudi Arabia. Ɗan ƙasar Portugal, wanda ya cika shekara 38 a duniya a ranar Lahadi, ya ci ƙwallaye 503 jimilla a ƙungiyoyi biyar da ya buga wasa. Ya bugawa Ballon d'Or sau biyar, ya kammala Al Nassr a watan Disamba kan fam biliyan 177 a shekara. Sai dai ƙwallo ɗaya ya ci shi ma a bugu daga kai sai mai tsaron gida a wasanni uku na farko da ya buga a gasar ta Saudiyya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar kanun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da ba da lasisin fara aiki ga kafafen yaɗa labarai 67. Hukumar Jami'o'i ta ƙasa ta bayar da umarnin rufe jami'o'in ƙasar. Gwamnan jihar Zamfara ya amince da sallamar Aliyu Tukur a matsayin kwamishina. A labaran kasuwanci, ƙungiyar daraktocin bankuna ta Najeriya ta ce za ta warware matsalolin da suka janyo ƙarancin sababbin kuɗi. A labaran ƙasashen ƙetare, ƙasar Amurka ta yi alƙawalin bayar da dala miliyan 85 don agajin girgizar ƙasa tsakanin Turkiyya da Siriya. A labaran wasanni, tawagar 'yan ƙasa da shekara 20 ta Najeriya wato Flying Eagles ta tafi ƙasar Morocco domin buga gasar kofin nahiyar Afirka. To za ku iya samun labaran namu a shafinmu na intanet da ke kan wayanku na salula. Ni Rafi'a Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.